Kashi na 23. Washe gari ban tashi ba sai 7 saura na safe. Lokacin da na buɗe ido, sai na fara ciccilla idanu ko zan ga kaka, amma babu ita. A hankali na gane ɗakin ma da nake ciki ba ɗakin kaka ba ne, sannan a hankali komai ya dira mini. Na tashi ne a ɗakin da muka kwana ni da mijina FK. Na tashi da sauri-sauri ina ambatar subhanallahi, sai kuma na yi murmushi tunda babu abin da ya faru. Na miƙe ina murza idanuna, na shiga banɗaki na yi alwala na yi sallar asuba. Safiyar yau dai mai aikin mami ta kawo min ruwan zafi. Na samu na yi wanka mai kyau, na dinga zuba ruwan zafin a jikina har sai da ya ƙare, saboda daɗin ruwan ma kamar kar ruwan ya ƙare Allah. Da safe still aka kawo mana lafiyayyen breakfast, na zauna ina zaman jiransa. Ɗan batalikin nan ya ƙi shigowa har sai ƙarfe 10 saura na safe. Yana sanye da jallabiya ya zauna kusa da ni yana faɗin ya je ya yi sallama da wasu abokansa ne da jirginsu zai tashi da safiyan nan. Ya duba tire ɗin abincin ya ce me yasa ban ci ba? Kamar zan dake shi haka na ji a raina. Na danne zuciyata na ce kai nake jira. I'm not a breakfast person. Da kin ci abincinki kawai. Besides, na san ba kya iya riƙe yunwa. Irin kamun farin sanin nan, na faɗa ina dariya. Ina cikin cin bread da farfesun kayan ciki ya ce wai na shirya an jima za mu je mu gaida Baffa Ɗahiru sai mu wuce gidansa. Dama yana da gida ne? Da na gama cin abinci ni da kaina na ɗau tire ɗin na fita. Na samu mami a falo tana magana da Anti Sayyida, na gaishe ta. Amarya, sai ƙarfe 11 kike tashi? Na yi sauri na wuce hanyar kicin. Kai Anti Sayyida akwai tererin bankaɗa. To ma ba abin da take tunani ba ne, ba abin da muka yi. Kwance nake a makeken gadona, na baje ƙafafuwana da hannayena, amma still ban ci rabin gadon ba. Wayyo ni Sahala, wani daɗi nake ji a raina cewa wannan gadon nawa ne ni kaɗai. Ko minti 5 ban yi ba sai kuma kaka ta faɗo mini. Oh kaka, ko ya take yanzu oho. Kwanan mu 2 kenan a sabon gida. Tunda muka dawo gidan nan babu abin da nake sai dai na ci na kwanta. Daga gidan mami ake kawo mana abinci mai rai da lafiya. Yau na tashi da period, bayan na tashi na yi wanka, na gyara jikina sai na ƙudunduna cikin bargo. Sanyi ake sosai, gashi a sanyi na fi yin ciwon mara sosai. Ina kwance na ji an buɗe ƙofa, ban iya ɗago kaina ba, amma jin ba a yi magana ba na san ba zai wuce FK ba. Hey, na buɗe idona a hankali ina kallon sa. An kawo breakfast tuntuni baki fito ba, are you okay? Sanyi nake ji, na faɗa muryata na rawa. Ya saka bayan hannunsa a goshina ya ce, are you sure ba fever ba ne? Na ɗan girgiza kaina. Kin saka cardigan? Ya tambaya yana yaye min bargo. Ah, sanyi, don Allah ka rufe ni. Na rufe ki? Ya tambaya hannunsa still riƙe da bargon. Ka rufe ni Allah, sanyi nake ji. Bari in rufe ki da kyau. Ban ankara ba ya faɗa jikina. Ni ban ka sake ni dama Allah kai dama wayo ka koma. Duk borina bai kula ni ba. Sleep, ya faɗa yana ƙara matse ni a jikinsa. Ni ma sanyi nake ji, ya faɗa a daidai kunnena. Na yi murmushi. It feels so comfortable kwantawa a ƙirjinsa, duk da ciwon mara na fisgata kaɗan-kaɗan, ban san lokacin da bacci ya tafi da ni ba. FK yana jin numfashinta ya canja, ya san tafiyarta ya yi nisa, ya riƙe ta gam nauyin yanzu halaliyarsa ce. A wani ɓangare kuma nema yake ya ji jijiyoyinsa sun motsa. Dole ne ma ya koma kwana tare da ita. Idan har suna kwana a ɗaki daban-daban babu yadda za a yi ya samu access da jikinta irin haka. Ya saka fuskarsa a wuyanta yana shaƙar ɗuminta. Bai ji komai ba amma ya ji kwanciyar hankali. Wani calmness ne ya sauka mishi. Ya ci gaba da jiran tsammani amma babu komai har shi ma bacci ya ɗauke shi. Ba su suka farka ba sai ƙarfe 1 saura na rana. Shi ne ya fara buɗe idanunsa, ya yi mamaki da ya ga lokaci ya wuce haka. Ya jima bai yi baccin safe haka ba, kusan 4 hours suka yi suna bacci. Ya cire ta daga jikinsa ya miƙe ya fita. Lokacin da ya dawo don ya tashe ta, ta riga ta tashi. Tana tsaye tana naɗe bargo. Kin tashi kenan? Ni ban ji daɗin bacci ba, kawai ka matse ni don ka ci zalina, da ƙyar nake numfashi fa. Oh, shi yasa na ga kin yi bacci kamar kar ki tashi? Daga ɗan matsawa da na yi daga jikinki har kin tashi? Ba wani, ni alarm ne ya tashe ni. Ya matso kusa da ita. Ina da sabon rule. Cap Allah ba zai yiwu ba, ai ba a ce kullum a dinga saka rule ba. Ni ma ina da sabon rule, kowa ya dinga kwana a ɗakinsa ehe. Ta ya za ki taimaka min idan ba ma kwana a ɗaki ɗaya? Ga waya nan, idan kana buƙatar taimako na sai ka kira ni. Ko? Ya sake matsowa daf da ita. Ta ɗan matsa baya. Ya matso ya ce, Idan babu network fa? Ta ɗan matsa baya ta ce, ai layi biyu nake amfani da shi. FK ya matso ya ce, idan wayata babu caji fa? Kullum akwai wuta, idan ma Paris ɗin ne ai ba a ɗauke musu wuta. Ya sake matsowa kusa da ita, wannan karon da ta matsa baya mannuwa ta yi da bango, ya sa hannunsa ya tare ta. Idan ba ni da ƙarfin riƙe wayan fa? Ta fara rarraba idanu, bata gane yadda idanunsa ke wani ƙanƙancewa ba. Ai ba abin da zai same ka ma. Kin tabbata? Ta gyaɗa kai da sauri. Ya matso da fuskarsa daidai fuskarta suna kallon juna. Yana buɗe baki zai yi magana, ta yi saurin rufe bakinta. Ya yi murmushi. Daga idanunta ka san a tsorace take. Yana kai bakinsa ta rufe ido, ya saukar mata da soft kiss a goshinta. Ta cire hannun ta ce, ka karya doka, an ce ban da taɓe-taɓe. Ta yi saurin mai da hannunta ta rufe bakin. Kar ki damu, babu taɓe-taɓe, amma akwai shafe-shafe. Zaro ido ta yi, still hannunta na kan bakinta. Ya ɗaga mata gira. Ya sake ta ya nufi hanyar fita, ta bi shi da harara. Bayan ya fita kuma ta sa hannu ta shafa wajen da ya mata kiss ɗin. A zuciyarta tana faɗin, anya kuwa za ta tsira a wannan auren da wannan take-taken nan nasa? Da yamma, Anty Saida ce ta kawo musu abinci. Sale ta ce ina wayarta, tana son kiran gida ta yi waya da kaka. Wani waya kuma ni Fatima, tun yaushe na bawa FK ya baki? Sale ta yi kasake tana kallon ta. Don't tell me bai baki wayarki ba. Sale ta girgiza mata kai. To ki kama shi don na riga na bashi wayarki. Suna zaune kuwa sai gashi ya shigo. Yawwa bro, dama baka ba wa Sahla wayarta ba? Ya kalli Sahla ta wani haɗe rai tana turo baki. Gaba ɗaya ya manta bai bata sabuwar wayar da ya siya mata ba. Ya shiga ɗaki ba tare da ya ce komai ba. Sayyida ganin yadda fuskar Sale ya koma sai ta yi dariya ta ce, wannan tsakaninku. Sale ta roƙe ta akan ta kira mata gida ta yi waya da kaka. Anty Rafi'a ba ta gida, don haka sai ta kira Yusuf, shi ɗin ma ba a gidan yake ba, amma ya ce idan ya kai gida zai kai wa kaka su yi waya. Kusan minti 12 sai ga kiransa. Mai kaka? Sale ta faɗa da ɗan ƙarfi bayan ta ji muryan kakar tana faɗin salamu alaikum. Mai kaka, na missing ɗinki, shine ko ki ce a kira miki ne mu gaisa? Haka dai ta dinga ƙorafi tana shagwaɓa. Da dare FK ya shigo ɗakin ta ɗauke da leda, ya miƙa mata ledar ya ce ta maida sim ɗinta zuwa sabuwar waya. Ta karɓi wayan tana murna. Allah sarki, iPhone ɗinta na farko ma shi ya siya mata. Ta gama haɗa wayar ta shiga danne-danne. Ya fita daga ɗakin sai kuma can ya dawo, wannan karon cikin shigar bacci. Tana kan stool tana danna sabuwar wayarta ta ji shiru-shiru bai tafi ba. Ta ɗaga kai ta gan shi zaune a kan gadonta yana aiki da laptop ɗinsa. Mutumin nan fa ya dage ɗakinta zai koma kwana. Wai me yake nufi ne? Bata ce masa komai ba, ta ci gaba da duba waya. Can ƙarfe 10:30 sai ta fara hamma, ta ƙaraso gadon ta ce, to kuma a nan za ka kwana ne? Ba kana da ɗakin ka ba? Ai ba a nan ka kwana jiya ba. Ya ɗago ya kalle ta ya ce, gara ki saba da ni, kullum a nan zan dinga kwana har mu tafi. Allah wani abun kake nema kuma ba haka ka ce ba. Allah alƙawari ka ɗauka babu abin da zai shiga tsakaninmu. Ya sa hannunsa ya buga gefensa ya ce, ki zo ki kwanta, akwai enough space da zai ɗauke mu mu biyu. Allah ni kam, Allah ni kam. Ya ci gaba da aikinsa bai tanka mata ba. Sale ta zauna a gefen gadon tana tunanin ya za ta yi. To ko dai ta je falo ne ta kwanta. To kuma ai babu abin da zai iya yi mata tunda dai bata da tsarki. Ta zumbura baki ta gyara zamanta tare da harɗe ƙafafuwanta ta rufe da bargo. Jira take ya tashi ko kuma ya yi bacci. Ɗan batalikin nan ta tabbata ɗazu da rana kissing ɗin bakinta yake son yi. Ba don ta rufe bakin ba, da yanzu ya ci galaba a kanta. Yanzu idan ta kwanta haka zai iya bin dare ya shanye mata baki. Ba za ta yarda ba sai ya yi bacci kafin ta yi bacci. FK ya gama abin da zai yi, ya je ya ajiye laptop ɗinsa ya dawo ya kwanta. Ta bi shi da ido har ya zo ya kwanta. Jira take ya yi bacci sai ita ma ɗin ta kwanta, amma idanunta sai ƙanƙancewa yake tana gyangyaɗi. Sahla, sleep. Ina ruwanka? Ta faɗa da faɗa. Daga inda yake kwance ya kashe wuta. Ta ɗan yi ƙara ta ce ya kunna wutar ɗakin ya share ta. Tana zaune tana gyangyaɗi har ta yi hijib ta faɗa a gadon da kyau ta ci gaba da baccinta. FK ya buɗe ido ya jawo ta jikinsa ya rufe su da bargo. Cikin zuciyarsa addu'an samun lafiya yake. Yanzu fiye da da yana buƙatar lafiyarsa. Sale ƙarama ce, akwai yarinta da ƙarancin wayewa a tattare da ita. Yana so ne ya saba da ita a hakan saboda ta san ba abin da zai mata ko da za su kwana su tashi tare kullum. Baya so kafin wa'adin aurensu ya cika Ta fuskanci matsalarsa. Bai san tunanin da yake ya saka shi hawaye ba, sai da ya ji saukan hawayen a kumatunsa. Yana ƙoƙari, amma kuma har yanzu babu wani motsi. Alhaji Kabiru Ubandoma ya gyara zamansa daidai lokacin da surukinsa kuma abokinsa ya shigo. Ranka shi daɗe, ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Bayan an ɗan gaisa aka yi wa juna bangajiyar biki, sai kuma aka fara hirar hunturu da ya tunkaro kai. Alhajin ma da yake zaune a falonsa ya yi wa kansa shigar sanyi mai kyau, har ta ƙafarsa wata safa ce baƙi mai kauri ya saka. Shi ma Malam Rabi'u ɗin sanye yake da rawani da yawa wuyansa da fuskarsa tsaro. Sai da suka ɗan natsa kafin Malam Rabi'u ya fito da abin da ke tafe da shi. Magana ce akan zaman da ƙanwarsa ke yi a gida. Matsayin zaman yake so ya sani tunda an shafe watanni kusan 4 tana gida. Malam Rabi'u ya ce, Alhaji, dukkanmu nan babu yaro a cikinmu, shi yasa ma ban zo maka da wani ɓoye-ɓoye ba. Kai ka sani, abotarmu ta fi ƙarfin shekara 40. Ni ba zan tursasa maka ka ci gaba da zama da Zainabu ba, amma kuma ba zan amince da zaman da take a gida babu wani bayani ba. Mutane sun fara ƙananun maganganu, kuma kai kanka ka sani idan mace ba ta ɗakinta kuma mijinta ba mutuwa ya ba, kallon bazawara ake mata. Mutane biyu sun mini maganar Zainabu kuma amsa ɗaya na basu tana da aure. Sai dai idan amsa ta ba daidai ba ne, zan so ka bata takardarta saboda in ba wa masu yi mini magana damar magana da ita. Idan kuma magana ta na kan daidai, to ka maida iyalinka gidanka. Alhaji ya zuba wa sirikin nasa idanu cike da mamaki. Tabbas Malam Rabi'u ba ƙarya yake masa ba, amma abin da ya bashi mamaki shine yaushe yaushe Zainabu ta koma gida da har aka samu manema suna tururuwa a wajenta. Yanzu idan a ce rabuwar ma suka yi, haka za ta tsallake aurensu na kusan shekara 30 ta rungumi wani auren? To idan mutuwa ya fa? Take kuma ya ji wani kishi ya ɗarsu a ransa. Ba ma kishin Zainabu kaɗai ba, yau idan babu shi, Aishatu wato Mama, Bilkisu da ma Rafi'atu dukkansu asirinsu ya tonu kenan. Haka za a dinga bi ta baya ana neman su bayan an san matansa ne. Astagfirullah, ya furta a ransa. Sai da ya ɗan natsu kafin ya kalli abokinsa ya ce, ba ni da niyyar rabuwa da Zainabu. Abin da ta mini ya ɓata mini rai matuƙa, amma idan na tuna albarkacin 'ya'ya sai na ji zuciyata ta yi sanyi, musamman Khadija da ko shekara ma ba ta yi ba. Na ce ta je gida ne saboda ta hankaltu da abin da ta yi, amma tun da ka zo da wannan magana na amince ta dawo ɗakinta, amma bisa sharaɗin za mu rubuta yarjejeniya don ba zan lamunci sata a gidana ba. A kunyace Malam Rabi'u ya ce, Allah ya rufa mana asiri. Alhaji ya amsa da amin. Mama ce a tsakar gida inda ya haɗa sashen duka matan gidan. Tana zaune tana baza albasa a floor ɗin wajen. Tun kwanaki da Alhaji ya kawo musu albasa ta ɓoye nata cikin kwali tana tsakura a hankali. Shekaran jiya Salamatu mai musu wanke-wanke ke faɗa mata kamar albasar ta fara ruɓewa don ta cika kicin ɗin da wari. Bata bi ta kan maganar ba. Yau kuma ta zo za ta dafa wa jikanta Khalifa indomi da ƙwai. Ta ga albasan sun ruɓe har sun fara tsutsa. Gashi Salamatun ta tafi balle ta saka ta aikin, shine ta fito da kanta take yi. Mata biyu ne suka yi sallama. Ta gane ɗayar, ɗayar kuma bata gane ta ba. Ganin matar wan Zainabu ne sai ta fara tunanin ko an zo tattarewa Zainabun sauran kayanta ne. Sai kuma ta ji akasin haka, wai sun zo gyara sashen Zainabun ne. Mama ta ce musu bismillah. Zuciyarta dai babu yabo babu fallasa. Ta ɗan ji kishi kam, amma bata bari ma ya wanzu mata a zuciya ba, balle ta sa wa kanta ɓacin rai. Wani kishi ma za ta tsaya yi da matar da suka zauna kusan shekara 30? Ta ci gaba da aikin albasarta, ta basar da labarin Ummi. Ita idan akwai wacce take son ganin bayanta a gidan nan ma, to Umma Bilkisu ce. Alhaji bai zurfafa bincike akan abin da ya faru ranar walimar Sahala ba, amma kuma ya kira su dukkansu ya ja musu kunne akan duk wacce ta sake yi masa faɗa ko ta kawo masa hayaniya gida, za ta wuce gidansu. Zuwa yamma da Umma Bilki ta dawo take jin wai an zo an gyara sashen Ummi, da alama za ta dawo yau. Jikinta ya ɗau rawa. Tunaninta kar dawowan Ummi ya zamo tonuwar asirinta. Babu yadda za a yi Alhaji ya haƙura da bibiyar maƙudan kuɗin nan. Da wannan ta sa wa ranta sauran kuɗin da ta ajiye a banki za ta sai filaye da su kawai. Duk ran da buƙatar kuɗi ya tashi za ta sai da ɗaya daga cikin filayenta ko kuma gwalagwalanta. Zuwa dare Ummi ta dawo kamar wata amarya har da 'yan rakiya guda biyu. Ta shiga sashen duka matan ta gaishe su. Lokacin da Umma Bilki ta ganta sai da ta sha jinin jikinta. Gaskiya gidan miji rahama ne. Cikin watanni kaɗan Ummi ta koma kamar wata skeleton. Dama ba wani ƙiba take da shi ba, amma ba za ka ganta ka mata kallon yunwa ba.
Amma wannan Zainabun da ta gani sai ka ce wacce ta fito daga sansanin gudun hijira. Abin da bata sani ba, damuwa da kuma shayarwa ne ya shanye Ummin ta zama ƙashi da rai. Zuwa ƙarfe 10 saura na dare, Alhaji ya tara matansa duka huɗun a falonsa ya yi musu nasiha. Dukkansu sun je da niyyar zai caccake su, ya yi musu faɗa kamar yadda ya saba, sai suka ga saɓanin haka. Dukkan maganar da zai yi sai ya musu tuni da mutuwa wacce take rigar kowa. Ya ƙara jaddada musu cewa ba zai lamunci rashin kunya da suka saba yi a baya ba, kowacce ta kama girmanta a zauna lafiya. Umma Bilki ta yi mamaki da bai kawo maganar sata ba. Bayan ya gama bayaninsa ya buɗe ƙofa idan akwai mai magana. Mama ce ta fara tambayar ya za a yi da kwana tunda ita ce za ta ajiye girki gobe. Umma Bilki ce za ta karɓa, amma tunda Ummi ta dawo kuma bata sanya abin zai kasance ba. Alhaji ya ce Zainabu za ta karɓi girki idan mama ta ajiye. Umma Bilki ta kalle shi, Anty Rafi'a kuwa ta kau da kai gefe kamar bata ji me ya ce ba. Ya ce musu idan babu mai magana za su iya tafiya. Kowacce ta miƙe ta yi sai da safe ta fita, aka bar mama a falon. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.